Akwai wani wasiƙa da aka turo mana a makonni 2 game da yawon da'awa ta mata haka, mata musulmai.
Na'am. Na'am.
To ban da yawa ɗin ana ganin kamar ba kwa son ku ba su shawarwari ko kuma ku faɗakar da su, ko don 'ya'yanku ne ko kuma matanku ne, ko kuma mutum yana gudun a zarge shi. Saboda za ka ga mace za ta bar inda take ta kasa barin nauyin da Allah ya ɗora mata namijinta ta kula da shi da 'ya'yanta ta kula su, a ce ta ƙare wurin yawon da'awa, wanda kusan ba za a ce wai ba za su yi ba, amma ba nauyin bai rataya gaba ɗaya akan su tun da akwai mazan wadatattu da za su iya yi malam.
To, eh.
Ban san me malam za ka ba su shawarwari ba a wannan bagire.
To akwai hanyoyin taimakon addini da yawa.
To.
Hanyoyi suna da yawa. Kuma muna haskowa ne daga magabata. Babu ko shakka ba a daɗe ba, babban malami Profeso Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi magana, ya tsokaci akan yawon da'awan mata da fitowar mace talabijin da wurare da sunan da'awa.
Mhm. Mm.
Wannan abin da ake ba daidai ba ne.
Na'am.
Ba mu so mu faɗi gaskiya ne don muna gudun kada a zage mu. Ba a kallon wa ke laifi, ni ma ina laifi.
Mm.
Ka faɗakar da ni, kai ma kana yi, in faɗakar da kai.
Mm.
Amma ba mu tsaya mu taiwa juna mujamala ba, mu taiwa juna ƙarya. Babu inda aka ce mata su tashi daga nan jihar Kaduna su buga jihar Kano da'awa, daga can su buga Jigawa, matan Jigawa su buga Borno, matan Borno su buga Anambra.
Mm.
Wannan wani irin terere ne, wannan wani irin abu ne, wannan sabawa addini. Na farko dai tafiye-tafiye ga mace akwai sharuɗa. Ko aikin hajji zata, in ba muharramin ta hajjin ya faɗa a wuyanta.
Mm.
Ko aikin hajji zata, wacewa rifka ma'amuna duk kame kame ne da ƙarya.
Mm.
Waye ma'amun ɗin a ciki? Na hakon a ba ma'amun ba ne. Saboda su ba su da lokacin da su ba da 24 hours su kula da mace, ba su da shi.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Duk wanda ya taɓa zuwa aikin hajji zai gaya maka gaskiya, ba su da shi. Don haka tunda ba su iya sa mata ido, to dole mace in za ta aikin hajji sai da muharraminta, ko babanta ko mijinta ko ɗanta ko ƙaninta ko wanda ba zai iya ba aure tsakaninsu, ko abokinka ba ka iya bashi matarka.
Mm. Mm.
Ga kuɗin, ga kujerar, ga dama, idan ba a samu abokin tafiya ba hajjin ya faɗi kanta ta bari.
Mm.
Aikin hajji da da'awan mata wane ne gaba? Da aikin hajji wanda walillahi ala nasu hijjul baiti man istata ilayhi sabila.
Mm.
Hajji wanda yake rukuni ne min arkanil Islam, amma yana faɗuwa akan mace in bata samu wanda zai tafi tare da ita ba.
Mm. Balle yawon wa'azi.
Bare yawon wa'azi wanda ba dora miki fardu kifaya ne. Shi ma akan mazan ma fardu kifaya ne, bare akan mace.
Mm.
Hasali ma akwai inda mace wa'azin ta ke iya zama haramun. In ta zo tana tsaya kan TV ta yi lalle, tana kakkarya murya, wannan haramun ne kuma zalunci ne.
Mhm. Eh.
Kin yi kwalliya kina bayyana wa maza, wasu matan ma kyawawa. Na sha yin magana kan wannan kuma zan ci gaba da yi.
Mm.
Mace kyakkyawa fitina ce ga maza, gara ta rufe kanta.
Mm.
Akwai wanda suna ƙoƙarin rufe kansu, alhamdulillah. Wasu kuma ana kakkarya murya, ana maganganu. Ko kwanan wani ya turo min wani clip da wata malama mai wa'azi tana koda wani mutum, koda shi. Wani irin abu ne wannan haka? Ba daidai ba ne. Mu ga kanmu gaskiya, mu ga kanmu gaskiya. Wannan abun wani dan nau'in tsugudidi ne da iya yi aka fito da shi da sunan wa'azin mata. Ba daidai ba ne. Dan matanku suna yi, dan 'ya'yanku suna yi, dan kana so kai connecting matarka da matan gwamnoni da matan manya, da haka matarka ma mai wa'azi ce, sai ka ɗauke ta kawai abin ba daidai ba ne.
Mm.
Ba ana yin wannan wa'azin dan duniya ba ne, ba duniya ake nema ba, magana ce ta neman yadda Allah. So da haka mace, matan magabata akwai masu ilimi. Duk ilimin mace ta kai ilimin matar manzon Allah, Ummuna Aisha, wanda annabi ya ba da shaida kanta kai tsaye ce khudhu nisfa ilmakum inda man, wajen Aisha, rabin ilimin addinin ku yana wurin Aisha.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Amma da ina da ina Aisha ta je dan koyarwa, yawon da'awa? Lokacin su an fi buƙatar da'awa. A lokacin su musuluncin ina da ina ya je? Duka jaziratul arabiyya ne. Kafin rasuwan annabi je ko ina ba addinin tukun.
Kuma babu kayan isar da saƙonni irin wannan na zamani za a ce.
Kuma maza ne suka tashi suka zo har Kano, Najeriya, har Borno, Najeriya, suka isar da wa'azi, maza ne. Sai dai idan wani mutum ya zo tare da matarsa cikin malaman, ba laifi ta koyar. Amma tsakani ga Allah, wannan abin da aka fito da shi Mata su tashi su je jiha zuwa jiha, wannan ba daidai ba ne.